Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa kashi na 6. Saɓaninsa sai ita ta yi murmushi tana gyara zama, saboda wani abu da ya cuɗanya tunaninta da zancen Raudan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Har ta ƙwaƙwalwarta ta haska mata wata nasara a ƙananan daƙiƙu. Dan yanzu haka daga Government House take. Rauda, ba dai Islamiyya kike so ba? To za ki je Islamiyya. Ta faɗa murmushinta na sake faɗaɗa tare da shafa kan Rauda a hankali. Sa Asabe na buɗe baki da nufin yin magana ta girgiza musu kanta ta miƙe. Dukkaninsu suka bi ta da kallon mamaki ta shige ɗakin barcinta. Ba wai amsa buƙatar Raudan ba ne abin mamaki a wajensu, don sun san ita ɗin mace ce mai son yara sosai. Sannan matan zuwan su Asabe gidan, kowa ya fahimci irin son da take nuna ma Rauda. Don ko abu za ta sa a yi mata, kafin ta saka Fatisa ta saka Rauda. Sannan har zama suke ita da Rauda. Abin da ya ba su mamaki shine ta shigo a cikin yanayin damuwa sosai, amma daga jin abin da suka ɗauka laifi ga Raudan, sai saɓanin hakan ya bayyana a fuskarta. Dan a zahiri kamar abin da Raudan ta yi ne ya warware mata dukkanin damuwar da ta shigo da shi cikin gidan. Gidan gwamnati. Sosai jam'iyyar mai mulki ke shirin kamawa da wuta a wannan ɗan tsukin a dalilin shirin party chairman da shugaban ƙasa game da batun ɗan takara. Ba ka jin komai sai tsegungumi da kace na ce, dan a wannan gabar ba mai jin ta bakin su. Party chairman ne kawai ke da amfani a jam'iyyar. Hatta manyan jam'iyya an zuba musu na muzuru. Hatta manyan jam'iyya an zuba musu na muzuru ne game da kai kawon da suke ta faman yi cikin duhun dare. Wasu a cikinsu na goyon bayan shugaban ƙasar ne kai tsaye, yayin da wasu ke kaiwa da kawowa akan nasu 'yan takarar da suke fatan a tsaida domin cancanta ko wani burinsu na daban. Kamar da yadda shi ma shugaban ƙasar ke da tasa manufar shi da makarabansa na bayan fage, har ma da wanda suke cikin tafiyar mulkin tsindin. Ƙarfe 1:32 na dare, agogo ya nuna asirtaccen falon da ke fadar shugaban ƙasa, inda yake gana da shaƙiƙansa na siyasa masu faɗa a ji a bayan fage da ma a zahiri ga jam'iyyar. A zahiri su ɗin manyan mutane ne na ƙasa da ko kwatance suka yi da kai inda rabo ka haye. Da taimakonsu shugaban ƙasa ke mulki bayan Ubangiji ya ƙaddara hakan. Duk da dai akwai wasu gwasake ɓoyayyu, inda ya biyayya ga dukkanin tsarinsu, ya mora suka mora. Daɗin hakan ya sa ba sa son mulkin ya kuɓuce daga hannunsu. Gudun wanda zai faɗa a hannunsa ya gagar zama cikin ƙarƙashin mulkin mallakarsu da faɗa aji. Hakan ya sa suka yanke shawarar sake ɗora wanda zai bi su sau da ƙafa. Sai dai sun hanga sun hango matsalolin da ke cikin hakan ga dukkanin wanda suka hasaso ɗin kai tsaye. Daga ƙarshe bayan wasu dalilai, suka yanke shawarar ba tsohon alƙali kuma shahararren ɗan kasuwa Alhaji Hamid Taura takarar. Da shirin bayan an yi komai an gama, mulki ya samu, za su salwantar da rayuwarsa, wanda za su ba mataimakinsa ya maye gurbinsa. Sun yi wannan tunanin duk da cewa Alhaji Hamid Taura ɗaya ne daga cikinsu. Sai dai san bai san akwai wata alaƙa a tsakaninsu su huɗu da suka killace kansu da ita wadda babu shi ba. Sannan bai san ɓoyayyar manufarsu mummuna a kansa ba, tun shekaru masu yawa da suka sha auna rayuwarsa ba sa dacewa. Saboda kwanansa ba su ƙare ba, don a hannun Allah kwanan nasa yake. Babban dalilin zaɓarsa domin sake kawo kujerar shugabancin ƙasar yana da alaƙa da farin jinin da Allah ya masa ga al'umma, saboda ɗimbin kyautatawarsa ga talakawa. Ba shi da ƙyashi balle wulaƙanci. Dan ya cicciɓi mutane da yawa daga cikin talakawa sun yi arziki a ƙarƙashin dukiyar da Allah ya mallaka masa. Ba shi da girman kai, ba shi da izza. Sannan baya ɗaukar raini ga dukkanin wani mai ji da kansa, ko da a ce ya fi shi arziki ne. Bai taka kowa, kuma baya yarda a taka shi. Su kansu kusan kaso 2 cikin 3 na dukiyoyinsu, duna Alhaji Hamid Taura ne. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da yasa zukatansu suke jin tsoron kar wata rana ya amsa, su kuma su koma baya. Shi yasa suka sha auna halaka rayuwarsa, amma Allah bai sa sun dace ba. Hatta ɗansa Bashir Hamid Taura sun sha kai masa hare-hare, Allah na kare shi. Rashin nasarar hakan ta saka su koma kan jikansa namiji tilo, shi ma guda ɗaya a cikin 'ya'ya 16 da ɗan nasa Bashir Taura ya haifa, mai suna Ramadan B. Hamid Taura. Sun so su tsindima rayuwar Ramadan a harkar shaye-shaye tun yana secondary school. Allah ya tsallakar da shi, don kuwa bai jima da fara ba Allah ya fargar da uwar gida kuma amarya ga Alhaji Hamid Taura, wato Hajiya Firdausu Amin Taura. Mace ce jajirtacciya kuma tsayayya akan ahalinta. San ba ta da wasa ko akan fuska. Mace ce mai addini matuƙa da son taimako. A hannunta Ramadan ya girma tun daga yaye. Duk da kuwa suna gida ɗaya da mahaifiyarsa, amma bata so hakan ba. Musamman da ta ga bayan shi bata sake haihuwar wani namiji a cikin 'ya'ya shida mata da ta sake haihuwa da Bashir Taura ba. Ba ma ita ba, kaf sauran matan Alhaji Bashir Hamid Taura guda biyu, duba su da 'ya'ya maza sai mata. Sai dai babu yadda ta iya, dan Anna ba sakarar uwar miji ba ce, da matar ɗa za ta taka ta koda da kisa ne. Saboda babu ruwanta da rayuwarsu bare harkarsu, dan bata taɓa saka matan ɗanta ido ba balle damuwa da me suke ciki. Dan da a ce ita ɗin sakarai ce.
Da ta sha matuƙar wahala a hannun Gimbiya Su'ada. Gimbiya Su'ada mace ce mai izza da tsananin takama, kasancewar ta 'ya ga sarkin jihar Bina. Sannan 'yar gata kuma sangartacciya mai ji da mulkin gidansu. Mace ce mai shegen girman kai da kyamar talaka, dan san bata biyo kyawawan halayyar mahaifinta ba. A ƙasar Amurka suka haɗu da Alhaji Bashir Hamid Taura yayin karatu, inda soyayya mai ƙarfi ta ƙulla har suka kai ga aure, kasancewar su 'ya'yan ƙwarya ta bi ƙwarya ne. Bayan ceto rayuwar Ramadan da Ana ta yi daga faɗa shaye-shaye, suka sake harar rayuwarsa akan neman mata. Sai dai nan ma Allah ya kare shi, dan bai saka harkar mata a gabansa ba, balle su dame sa. Musamman da ya kasance yana da ƙananan shekaru a wancan lokacin. Abokan banza suka ƙirƙirar masa da suka fara jansa yawon dare. Tun da ya farga da halayensa sai ya janye jikinsa. Dan Ramadan mutum ne da ya gado halayen iyayensa ta ɓangarori biyu. Akwai halin mulki na ɓangaren mahaifiyarsa tattare da shi, akwai kuma halin dattako na ɓangaren kakansa wanda yake yawo a jininsa. Hakan ne ya saka shi zama mai murɗaɗɗen hali tun daga yarinta har girma. Ba za mu ce da shi muskili ba, sai dai za mu kira shi mutum mai tsananin girman kai da ɗagawa. Ba komai yake so ba, ba komai ake saka shi ya so ba, sai idan shi ne ya so a karan kansa. Da yawan lokuta Anna ce kawai ke iya tankwara shi ta ƙarfin tsiya saboda ita ma tana da zafi sosai. Sai Alhaji Wali Bajau ba su daina bibiyar rayuwar iyalin Alhaji Hamid Taura ba, musamman Ramadan, wanda suke kallo a matsayin zuciyar gidan har ya kai girma. Da tsiya-tsiya da makirci Alhaji Haladu Gwandu ya ƙulla soyayyar ‘yarsa da Ramadan har ta kai su ga aure a shekarar da ya kammala karatunsa a kan lauya. Amina yarinya ce kyakkyawa kuma ‘yar gayu kamar yadda Ramadan yake buƙata. A shekaru ma kaɗan ya ɗara ta. Haka ma daidai ne da ra'ayinsa, don bai san auren yarinya ƙarama, a cewar wai sun cika shirme da ƙuruciya ga miji. Soyayya ce ta haɗa Amna da Ramadan a zahiri. A baɗini kuwa su Alhaji Gwandu sun shirya haka ne da manufa, don ta bayan fage suka dinga amfani da Amna suna cutar da Ramadan. Burin Ramadan aikinsa na lauya tare da faɗaɗa karatunsa na addini, don tun yana shekara 17 ya sauke Alƙur'ani mai girma, ya fara hadda. Saboda Anna ba ta da wasa, shi ma kuma Allah ya bashi ƙwaƙwalwar karatun. Sai dai burin mahaifiyar Ramadan Gimbiya Sa'ada ba haka ba ne. Burinta duk dukiyar Taura family ta dawo hannun Ramadan ne. Don haka ta yi ta jan ra'ayin mijinta har ya amince ya da Ramadan cikin babban kamfanin na Taura, aka ɗora shi a matsayin oga kwata-kwata. Ba dan ya so ba ya amsa, don shi hakan baya cikin burinsa. Amma nasihar tsoho Hamid Taura ta saka shi amince akan tilas ya fara masa aiki. Sai dai lokaci zuwa lokaci yana ɗan taɓa aikinsa na lauyanci a ɓoye don gudun ɓacin ran mahaifiyarsa, wadda take da zafin zuciya da son nuna gadara ga kowa. Suna shekara ta 3 da aure Amna ta haihu ‘yarta mace. Sai dai an haife ta ne sikila kamar yadda uwarta ta kasance sikila ce dama. Ko kusa hakan bai sa ubanta kin san kayarsa ba, duk da kogin biya Sa'ada ba san auren take ba. Amma kasancewar Amna ita ma ubanta ba koma baya ba ne akan juya kuɗi, yasa ta ɓoye ƙiyayya auren a ƙasan zuciyarta. Sai idan abin nata ya motsa ta yi ta azabar masifa. Hawan Ramadan MD a Taura kamfani, matsaloli suka yi ta faruwa na ɓatan kuɗaɗe da wasu asarori da aka rasa musabbabinsu. Tun su Alhaji Hamid na kawaici har ta kai shi da mahaifin Ramadan Alhaji Bashir Taura. Suka zaunar da shi suna masa ƙorafi da tambayar me ke faruwa ka kamfanin ke ta yin baya, maimakon gaban da suke fita da nasarori. Amsa ɗaya ce shi ma bai da masaniya, yana dai kan bincike da ƙoƙarin daƙile komai. Don ana tattauna a iyaka su uku, har aka kai Anna ta shigo tafiyar. Haka ma sauran matan gidan sun sani. Kowa yana ɗora zarginsa ne akan Ramadan da tunanin ko yana wata harkar banza ne da kuɗi a ɓoye. A ranar da su Alhaji Balarabe Gizo suka shirya kai rayuwar Ramadan ƙasa, ya yi daidai da ranar birthday ɗin ‘yarsa Hasina, ‘yar shekara 2 cif a duniya. An shirya liyafa ta gani ta faɗa tare da gayyatar mutanen arziki. Alhaji Haladu Gwandu ya baiwa ‘yarsa ruwan addu'a da aka gauraya da guba akan ya amso ma Ramadan ɗin ne saboda ciwon sa na diabetes. Ramadan na da diabetes sakamakon ya zume musu kamar gado ne. Dan Alhaji Hamid Taura na da shi, haka ma Alhaji Bashir Taura. Shi ma Ramadan ɗin haka, da wasu daga cikin yara mata na gidan. Sam Amna ba ta yi tunanin mahaifinta zai iya cutar da Ramadan ɗinta ba, da haka ta ɗauki ruwan addu'a da kyakkyawar zuciya ta kai masa. Sai dai an samu akasi. Bayan gama birthday party lafiya an watse. Ta buɗe fridge a gajiye ta ɗauko gorar ruwa da addu'an nan yake, da tunanin ruwa ne, saboda fitilar kicin ɗin a kashe take, sai ta falo da ta ɗan hasko kaɗan. Tana sha Hasina ma ta zo tana jan hannunta tana mata gwarancin ruwa, ruwa. Sai da ta sha sosai sannan ta bata ita ma ta sha. Wannan magani da Amna ta sha da ‘yarta Hasina ya zama sanadin barin su duniya. Don kuwa azababben ciwon ciki ne ya baibaye su ita da ‘yar, har sai da aka kai su asibiti, inda tun kafin ma a je asibitin Hasina ta rasu saboda ƙarfin guba. Amina kuwa sai kusan asuba ita ma ta ce gagarin kuna. Kuma likita ya tabbatar musu da cewar hanjinsu ne ya tsitsinke daga ita har ‘yar tata Saboda ƙarfin gubar da suka sha. Kwatanta irin tashin hankali da Ramadan ya shiga a wannan lokacin ma ɓata baki ne, ba ma shi kawai ba, kowa ma da ke da alaƙa da su, wannan al'amari ya taɓa masa zuciya. Dan kowa dai ya fahimci guba aka ajiye musu, sai dai ba a san kowa ya ajiye ba, saboda amunan babanta ne ba ta hannu da hannu ba tare da kowa ya sani ba. Ya kuma jaddada mata da maganin diabetes ne kan Ramadan ya sha sai ran da yake aiki, musamman na motsa jiki. Ita kuma Allah bai sa ta bashi maganin ya sha a ranar ba, ta bari sai idan an tashi daga birthday ɗin Hasina. Ashe rabon ajalinsu ne a ciki. Sosai Ramadan ya fita daga hayyacinsa, dan yana matuƙar son matarsa da ‘yarsa duk da larurar da ke tare da su ta sikila. Iya bincike an yi a gidan, sai dai babu wani bakin zare da aka samu. Sai tunanin cikin masu zuwa birthday ne suka ajiye gubar kawai. Tsabar yadda Ramadan ya tada hankalinsa akan gano wanda ya aikata hakan, ya sa Alhaji Haladu Gwandu da abin ya matuƙar taɓawa da tunzurawa, ya sa aka kai Ramadan ɗin ƙasar Ukraine wai ganin likita. Su ne suka tsara likitan ƙaryar da ya ce kar a sake barin Ramadan ya zaman naya har sai bayan wasu shekaru bayan ya manta da abin da ya faru. Sun yi hakan ne domin su nisanta shi daga bincike ko bibiyar ainihin gaskiyar lamarin da suka san reshe ya juye da mujiya. Dan hauka ne kawai Alhaji Haladu Gwandu bai yi ba dalilin rasuwar shalelansa wadda ta bar duniya a dalilin su. Ƙura ta lafa, abubuwa sun canza, shekaru sun yi gudu har kusan 5 da faruwar komai. Ramadan ya yi jinyar zuciyarsa da gangar jikinsa har ya warke, amma an yi an yi ya dawo naya yaƙi. An kaɗa dambu da taliya ya ce shi da naya har abada. Babu irin roƙo da lallamin da ba su yi masa ba. Musamman Gimbiya Sa'ada da take kasa ɓoye ɗimbin soyayya da take nuna masa ko da a ida ne, amma ya kafe a kan bakarsa. Daga ƙarshe ma sai ya koma US da zama. Kafiyarsa da murɗin halinsa ya saka kakan shi Alhaji Hamid Taura ya fushi ya ce a bar shi a can ya dawwama, kada Allah ya sa ya dawo. Ya kuma saka sharaɗin ko da wasa kar wani ya sake zuwa duba shi, har mahaifinsa da Gimbiya Sa'ada. In ko ba haka ba zai saɓa mutum a gidan. Wannan shine dalilin da yasa Alhaji Hamid Taura baya son ko maganar Ramadan a yi masa a gidan. Duk da shi ma yana tsananin kewarsa a kusa da shi da begensa. Dan shi kaɗai ke zuwa duba shi a ɓoye ba tare da shi kansa Ramadan ɗin ya sani ba. Yayin da Ramadan kuma har yanzu zuciyarsa ke cike da burin binciko ko ma wane ne da alhakin kashe masa iyalinsa. Da haka a tsawon shekarun nan, babu abin da yake saƙa da kwanciya bayan kasuwancinsa da ya mai da hankali a kai, sai kuma hanyar da zai bincika yadda rayuwar matarsa da ‘yarsa ta salwanta. A cikin wannan hali kuma ana ta kawo shawarar Ramadan B. Hamid Taura ya maye gurbin kakansa a kujerar shugabancin ƙasa da aka yi masa tayi, inda dududu shekarun Ramadan B. Taura 36 a duniya. Ya rasa iyalansa yana da shekaru 31. Yana da 27 ya aure, a yanzu shekara 5 cif kenan da faruwar komai. A hasashe ba a taɓa samun wani shugaban ƙasa mai adadin shekarunsa a ƙuruciya ba a ƙasar Naya. Kana nufin kenan dole ne mu amince da zancen Alhaji Hamid Taura in dai muna buƙatar cikar burin Your Excellency? Monday Mazaya ya faɗa a hasale. Shugaban ƙasa da Alhaji Yara Gilas suka kalli juna suna murmushi mai kama da na takaici. Yayin da Alhaji Haladu Gwanda ya dafa kafaɗar Monday Mazaya yana faɗin, "Abeg Mr. MM, cool down. Mu ma duk irin zafin da kake ji mun ji sa a lokacin da ya tabbatar mana ya amsa tayin mu, amma kuma jikansa ne zai yi ba shi ba. Ƙwarai da gaske ya shammace mu, shammata mai ban mamaki. Ya yi haka ne don mu janye buƙatunmu ko don kasancewar jikan nasa yaro, tunda yana ganin ba a taɓa shugaban ƙasa mai ƙarancin shekarunsa ba a wannan ƙasa ta Naya. Sai dai ko da na zauna ne nazari sai ban ji komai ba, domin Ramadan bai da maraba da hoton bango da kowa zai zo ya kalla ya wuce a manne a falo ba tare da ya amfana masa komai ba. Shi ne sirikina da yarinyata ta rasa ranta a dalilinsa. Yana can US tsawon shekaru 5 kamar zararre. A ganina wannan dama ce a gare mu mai sauƙi, duk da na ji a raina cewa Taura ya yi hakan ne don ya dawo da hankalin yaron gida, kamar yadda suka yi ta fata a shekarun baya ya ƙi hakan. Amma idan har Taura ya san wata, to bai san wata ba. Idan muka fitar da yaron a matsayin ɗan takararmu, za mu kawo wani sabon abu a ƙasar nan da ba a taɓa yi ba. Sannan matasa za su yarda da gaske muna tare da su. Babu tantama mulki zai ci gaba da kasancewa a hannunmu ne. Wow, exactly my man. Mr. MM ya faɗa yana ba mu Alhaji Haladu Gwanda hannu suka tafa. Bakinsa washe da dariya kamar yadda shugaban ƙasa da Alhaji Yara Gilas da Alhaji Balarabe Andi ke yi. Su ma alamar hankalinsu ya ɗan fara dawowa jikinsu. Alhaji Yara Gilas ya gyara zama yana faɗin, tabbas ni ma sai yanzu na fahimci manufar Taura na yadda cikin sauƙi, kuma hakan ya min daɗi. Don mu idan bai sani ba, wata dama ce ta ɗaukar fansa sau biyu akan abu guda. Ramadan zai hau mulki na tsawon shekaru 2 kacal, sannan zai mutu sau biyu. Sau biyu kuma? Shugaban ƙasa ya katse Alhaji Yaro Gilas cikin rashin fahimta. Alhaji Yaro da ke murmushi ya ce, ƙwarai kuwa sau biyu. Dan dole ne mu ɗauki fansar Amina da ta mutu domin sa, sannan mu kashe shi a dalilin taurin ran kakansa da ubansa. Na farko zai kasance cikin nasara da jin daɗin mulki a shekara ta farko.
A shekara ta biyu zai fara ciwo a dalilin guba da za ta zagaye jininsa zuwa ɓargo da jiki. A shekara ta uku kuma mu yi bikin mutuwarsa da binne shi. Vice President ya hau kujera ya shekara 2, 5 kenan cif. Shekara ta ƙarshe a sake sabon zaɓe. Wannan shine amsar mutuwa biyu. Ya ƙare magana yana ƙyalƙyalewa da dariya, su ma sauran suka taya shi kamar wasu zararru. Sai da suka yi mai isarsu kafin suka yi shiru, suka koma shan shayi da ci gaba da ƙulla tsiyatakunsu. Washe gari shugaban ƙasa ya waya da ubangidan nasu na siyasa da ke faɗa a ji a ƙasar baki ɗaya, sai dai a siyasance babu mai iya jin sunayensu. Ya sanar musu dukkanin tsare-tsarensu. Sosai nasu tsarin ya yi masa shi ma, har ma ya yaba musu. Dan ya san komai, sai dai su suna bayan fage ne. Ya kuma tabbatar musu komai zai tafi daidai, dan Alhaji Hamid Taura a tafin hannunsu yake. Cikin farin cikin yaban da shugaban ƙasa ya samu ya ce, na gode ranka ya daɗe. Allah ya ƙara maka girma da ɗaukaka. Ba don ku ba da babu mai ganin ko da hotonmu ne a ƙasar nan. Shi yasa muke addu'a tsawon rai a gare ku, domin mu ta cin karenmu babu babbaka. Bayan ya gama masa kirari da yaban da yake sake buɗa masa kai ya ɗora da bayanin, ranka ya daɗe. A yanzu haka mun gama yanke shawarar ganawa da shi yaron kawai, domin shi ma mu ji ta bakinsa. Tunani mai kyau, sai na ji ku. Daga haka ya yanke wayar. Shugaban ƙasa ya cire ta a kunnensa yana jin wani kakkauran tsaki, ya ɓalla wayar harara, cikin ƙunƙuni ya ce, mugu, ‘yan hana ruwa gudu. Allah dai ya kusa kashe kuma mu babbake ko ina, daga sama har ƙasa ta zama tamu. Dan ba don ku ba, damu ne taurarin duniya ta kowane fanni. Kamar yadda al'adun Hausawa yake da ma musulunci baki ɗaya, irin wannan lokaci ko na ce wannan rana, ranaku ne masu muhimmanci na shirye-shiryen bikin sallah, kamar kowane gida da ke shiri. Haka ma Taura family kwansu da ƙwarƙwatarsu. Don ko duk 'yan matan gidan zaka gansu da zanen lalle baƙi ko ja, wasu sun yi kitso, wasu kuma sun gyara gashi ne kawai. Haka ma matan Alhaji Bashir Hamid Taura babu koma baya, don dukkaninsu 'yan gayu ne kuma 'ya'yan manya, don kowace tana alfahari da gidan da ta fito. Misalin ƙarfe 9 na dare da ya daidai da sanarwar ganin jinjirin watan Shawwal daga bakin mai girma sarkin musulmai, ƙararrawar da ke sanar da taron mitin na iya manyan gidan ta kaɗa. Ba sabon abu ba ne hakan a duk daren kowace sallah. Sai dai a wannan karan taron mitin ɗin ya zo da bambanci, sakamakon manyan gidan kawai ake buƙata ban da yara. Cikin tunani da taraddadin lafiya, duka matan Alhaji Bashir Hamid Taura suka kimtsa kawunansu zuwa sashin surukan nasu domin amsa kira. Sai tsofaffi guda biyu da suka kasance ƙanne ga Alhaji Hamid Taura da su ma suke zaune a gidan a halin yanzu. Sai ƙanan Alhaji Hamid Taura ɗin, autansu, da ya iso da iyalansa daga ƙasar Dubai a daren jiya domin halartar bikin sallah da sukan zo a kowace shekara. Duk wani wanda ake buƙatar gani a katafaren falon na alfarma da aka tsara shi kawai domin gudanar da mitin na ahalin gidan ya iso. Kowa ka gani zaune yake cikin mutuntawa ga dattijo Alhaji Hamid Taura da matarsa Anne. Dan duka matan Alhaji Bashir kansa a ƙasa yake, kasancewar suna gaban surukai. Bayan an buɗe taro da addu'a, Alhaji Hamid Taura da ahalin gidan ke kira da Bafi, ya yi gyaran murya da ta saka kowa sake nutsuwa a wajen. Da farko dai ina taya mu murna ganin wannan wata na Shawwal da rai da lafiya. Ina roƙon Ubangiji ya amshi ibadunmu da muka yi, ya yafe mana kurakuranmu, ya sa muna da rabon ganin na gaba rai da lafiya. A tare suka amsa da amin. Ya ci gaba da faɗin, na san za ku yi mamakin canzawar mitin ɗin yau. Dalilin haka kuwa ya danganta ne ga Ramadan kacokan. Da sauri Gimbiya Sa'ada da yaran ke kira da ma, ta ɗago jin an ambaci sunan gudan jininta mafi soyuwa, yayin da firgici da taraddadi ya bayyana a cikin kyawawan idanunta. Dan bata san me kuma ya samu Ramadan ɗin ba ko ya aikata. Tun da yau kusan sati 2 kenan rabon da su yi waya, sakamakon ta masa magana ya daure ya zo musu sallah gida. Lallai wannan taro a kan Ramadan yake. Masu saurare, me kuke tunani ga Ramadan da yake jiran neman fansa a ce ya hau kan kujerar shugaban ƙasa? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.